The market. Abinda wannan candle ɗin yake gaya mana kenan. Ok, to mu je na gaba. So na gaba nan yana gaya maka cewa kasuwa ne ta zo sai ta buɗe a nan. Shi wannan da kuke gani fake move ne. So kasuwar da ta zo sai ta buɗe a nan wajen, tana buɗe a nan wajen, sai kasuwar nan ta yi pushing, ta yi pushing, ta yi pushing zuwa ƙasa. Sanda ta zo har ƙasa, sai buyers sai suka ja kasuwar, suka ja kasuwar, sai ta zo sai ta makale a nan wajen. Da ta makale a nan gurin, me yake nuna maka? Buyers suna da ƙarfi a kasuwar, sellers suna da ƙarfi a kasuwa. Wanda probability kasuwar nan zai iya fitowa da wani candle ya tashi sama, zai iya fitowa da wani candle kuma ya karye ƙasa, which means wannan ya zamo fake move, ya zama na yaudara kenan shi wannan da kuke gani. To ga wani ma za mu zo mu yi bayani a kan shi. So wannan candle da kuke gani ya zo ne ya buɗe a ƙasa. Da ya buɗe a ƙasa, kasuwar nan sai buyers suka ja kasuwar nan zuwa sama. Sun ja shi a wannan farashin da kuke gani. Farashin nan bai ƙare ba sanda sellers suka ja kasuwar nan, suka ja kasuwar nan, ya zo har nan wajen. So da ya zo har wannan matakin, sai kasuwar nan ya ƙare. So wannan baya nuna maka alama ka shiga selling ko ka shiga buying. Da ka yi haƙuri ne ka jira direction ɗin da zai zo ya ƙara fitowa a nan, wato wani candle da zai fito a nan wajen. Ok, to idan mun riga mun fahimci wannan, menene amfanin sanin wa'annan candles ɗin duka? Mun san wannan ne saboda za mu yi amfani da shi. Wannan na ɗaya da na biyu mun san su ne saboda za mu yi amfani da su a kasuwa. Su kuma wa'annan ɗaya da na biyu mun san su ne saboda mu kiyaye kar mu riƙa shiga kasuwa a matsayin wa'annan. Da fata ana tare da ni kuma an fahimci da nake nufi. Ok, to mu je gaba tun da an gane. Bari in ɗan yi wasu ‘yan misalai a nan. Ana kallon abin da nake zanawa ko? Wani ya buɗe mic ya tabbatar min da ana ji na. Kuma ana kallo, kada na surutu ya zama ba.
Ko za kallo shi.
Okay. To yanzu tunda kun riga kun fahimci wancan bayanan nawa da na yi, so yanzu zan bar wannan candle, kalan candle ɗin a baki. Yanzu ina son kasuwar nan ta yi sama ne. Wani kalan candle zan sa a nan wajen wanda nake tunanin dan gan shi sai in shiga kasuwar nan? Yanzu sai ku mun bayani. Kun ga kasuwar sosai da sosai ko?
Mun ganta. Mun ganta sosai.
To bari mu je mu sai mu ɗauka mu gani. A nan gurin wani candle ne dan ɗauka in sa a wannan wajen sai ya bani abin da nake so? Ina son na ga kasuwar nan ya ci gaba da tashi, ya koma tashi sama ne. Wanne dan ɗauka a nan?
Green ɗin nan na biyu.
Wannan?
A ba nan ba. Na can dai can Gefen dama.
Wannan? Wannan?
Eh, shi za a sa, shi za a sa.
Kai, wannan ya gane kuwa. To waye yake da wani idea? Wani ya buɗe mic ɗinsa ya yi magana.
Ai malam, babu wani aiki, wannan shine current kan da za a ɗauka. Daga shi ba.
Ok, kun yadda wannan da a ɗauka? Wannan da a ɗauka?
Eh, shine wannan ne mai green ɗin nan ne wanda ya zaɓa.
Ok, to ni ma ina tare da ku. Na ɗauka ai za ku canza shawara. Eh?
Kowa ya yadda, kowa ya bi.
To yanzu tun da shi za mu ɗauka, za mu zo sai mu canza masa kala, sai mu bar shi a green ɗinsa. So me yake tabbatar maka a nan shine da kasuwar nan ta zo nan wajen, da kasuwar nan ta buɗe a nan wajen, kuna gani? A nan kasuwar ta buɗe. Kun gan shi a nan? Da kasuwar nan ya zo ya buɗe a nan, bari in zo in nuna muku shi da kyau da wannan abu. So da kasuwar nan ya zo ya buɗe a nan wajen, abin da ya faru shine sai suka ja kasuwan zuwa ƙasa. Da sellers suka ja kasuwan zuwa ƙasa, buyers da suka tashi sai suka zama su suke majority, su suke da control a kasuwan. Sai kasuwan ya zo ya kulle a daidai nan wajen. To wannan kulle wanda dai a daidai nan wajen, duk candle ɗin da zai fito yana ƙara baka tabbacin Zai ci gaba da tashi sama ne daga nan wajen zuwa nan haka,